'Yan sanda tare da dakarun Civilian Joint Task Force sun yi nasarar daƙile harin 'yan Boko Haram a sansanin soji da ke garin Banki, ƙaramar hukumar Bama a jihar Borno. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tashar tamu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A rahotannin namu za ku ji cewa 'yan sanda tare da dakarun Civilian Joint Task Force sun samu nasarar daƙile harin 'yan Boko Haram a sansanin soji da ke garin Banki a ƙaramar hukumar Bama ta jihar Borno. Mazauna yankin sun yaba da jarumtar shugaban 'yan sanda na yankin, wanda ya ƙi guduwa lokacin da 'yan ta'addan suka kai hari, ya kuma jagoranci kare garin. Wasu sojoji sun tsere zuwa ƙasar Kamaru, amma DPO ya ƙarfafa gwiwar mutane suka tsaya suka kare kansu. Wasu majiyoyin tsaro sun ce jinkirin samun taimakon jirgin yaƙin sama ya baiwa 'yan ta'addan damar kai farmaki da ƙarfinsu. Sannan duk da haka 'yan sanda da JTF sun kare ofishin 'yan sanda da wuraren tsaro da ke kusa da iyakar Najeriya da Kamaru. Sannan gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya ziyarci Banki bayan harin, inda ya yaba da jarumtar mazauna garin tare da alƙawarin bunƙasa tsaro a yankin. Zulum ya kuma sanar da shirin sake mayar da mazauna ƙauyuka uku, Kumshe, Tarmuwa da Bulo Yobe, sannan ya tabbatar da cewa aikin gyaran hanyar Banki an fara shi. Sannan ya buƙaci matasa su yi rijistar katin zaɓe tare da jan hankalin 'yan kasuwa su haɗa kai da jami'an tsaro domin ɗorewar zaman lafiya.